Gwamnati, duk mutanen da ke waɗannan abubuwa, sa'a sun kai da an samu kihi musulmin nama. Gwamna Dr. Dauda Lawal yana da ruhi na musulunci. Wallahi da fir'aunan gwamna an ka samu irin lokacin gwamnatocin su Rabi'u Garba, alkawarin Allah ina gaya muku, da yanzu duk wanda ke irin waɗannan maganganu yana gidan yari. Amma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ya ƙyale su, sun yi sata kamar bera. Alhaji, wanda EFCC ta gama certifying waɗanga mutane barayi ne, 70 billion naira na jihar Zamfara, ko su ɗayan ka tsaya gare su barayi ne, sun sace ma jihar Zamfara kuɗaɗe, coffers ɗin gwamnatin jihar Zamfara ne. Kuma ba gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ta naɗa kwamitin bincike ba a wannan lokaci. EFCC ce ta gwamnatin tarayya mai zaman kanta ta tabbatar da cewa sun Rabi'u Garba sun yi ainihin manjagara, sun yi awon gaba da over 70 billion naira na jama'a. Alhaji, waɗanda ke da irin wannan record na sata na cacabula suke dawowa har su dawo suna wa'yansu maganganu. To gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙyale su, ya ƙyale barai sun taho suna wa'yansu maganganu na ganin dama, bai ce musu kala ba. Amma ina gaya maka, nan gaba za a waye gari insha Allahu a naɗa panel of inquiry ɗin da za a nailing ɗin su Rabi'u Garba wanda ba su ƙara magana. 21 ba a zaune lahiya, sannan wani jami'in gwamnatin tarayya ya dawo ya ce babu tsaro, shi ba ya kojin kunya. Exclusive legislative list ne matsalar security ƙasar nan. Ya aka yi? Ina sojojin Najeriya? Ina 'yan sandan Najeriya? Ina DSS Najeriya? Ina civil defense ɗin Najeriya? Ina duk wani jami'an tsaro wanda gwamna Dr. Dauda Lawal babu wanda bai taimaka ma, babu wanda ba a ba allocation at the end of the month, babu abin da ba a yi domin a ba su dama su je su yi aiki. Kwana-kwanan nan ku shaidu ne, irin motoci waɗanda aka sayi, wajen kusan mota 200 da wani abu aka mika ma mutanen nan domin su tabbatar da mi su je su yi ayyukansu. Sun yi aikin. Sannan sai a dawo yanzu jami'in gwamnatin tarayya ya dawo don ɗai shi na su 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 ya waye gari ya ce wai jihar Zamfara babu tsaro. To jihar Zamfara cikin jiha 21 da babu tsaro, duk gwamna Dr. Dauda Lawal koko duk sakacin gwamna Dr. Dauda Lawal ne cewa jiha 21? Ana sanar da ma'aikatan jihar Zamfara waɗanda ba su samu damar suka zo aka yi tantance su ba, da su zo su bayyana gaban wannan kwamiti a tantance su. Sau da aka yi wannan sau shida dan kullum.
Kana bayyana mana cewa wannan yana da nasaba da su kansu matsalolin ma'aikatan ne da suka kasa zuwa domin a tantance su.
To ga jama'ar ya ɓoye su lokacin da ake ta tambaye su ana cewa su hito su a tantance su, suna ina? Kuma sanda kwamitin ne ya zo ya fitar da report ɗin shi, ya fitar da graphic situation da abin da ke faruwa. An samu 'yan ƙananan yara, 'yan madodai suna ansa kuɗaɗen daraktoci, an samu replacement. Na ji wannan Rabi'u Garban yana faɗin cewa wai lokacin su wai akwai wata standing order da gwamnoni aka yi tun lokacin Yarima, tun lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi, har ɗan ƙaramin ministan tsaro na yanzu mai murhun gwiwa Matawalle, wai akwai waɗansu ake ce ma wai nomadic workers. Could you imagine this stupidity? Ina civil service rules ya recognize nomadic worker? Lillahi wa rasulihi.
Honorable, menene matsayin ma'aikatan jihar Zamfara?
Menene matsayin ma'aikatan jihar Zamfara? Ai na faɗa maka ga waɗanda aka je aka yi verifying committees. Ya zo sau shida yana ɗaga lokaci ba su zo ba. Sau shida. Yanzu lillahi wa rasulihi, wanda duk aka ɗaga ma dama har sau shida, kuma daman nan ba yau a ɗaga gobe a ɗaga jibi, a'a, in aka ɗaga yau za a iya sati 3 ko sati 4, sannan a ce duk wanda bai zo ba ko da ke alaƙa zuwa ya zo, kuma mutanen nan ba su zo ba, a ƙara ɗaga wani lokaci ba su zo ba, a ƙara ɗaga wani lokaci, makonni ba su zo ba. Sai duk bayan an ƙara abin da ake yi sannan mutum ya dawo ce maka shi ma'aikaci ne na ina. Daidai wannan gaba shine ina so in isar da saƙon mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal dangane da abubuwa waɗanda suka yi ta faruwa kwanukan nan a faɗin jihar Zamfara, wanda kusan mafi akasarinsu ba masu daɗi ba ne. Bari mu fara da rasuwar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, a Alhaji Ibrahim Bello Oyafar, wanda Allah ya macikawa a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya jagoranci ɗauko gawar shi mai martaba ɗin daga Abuja. Muka sauka a filin sauka da tashin jirage da ke Zaria, kuma daga nan kuma muka runtumo muka shigo Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya tsaya aka yi sallar jana'izar ainihin mai martaba sarki kamin sannan kuma muka wuntsila muka sake koma Abuja saboda gudanar da waɗansu ayyuka masu muhimmanci a wannan jiha ta Zamfara. Ta kama kuma ma har shi gwamna Dr. Dauda Lawal, iskan da ke bugawa ya ƙetare, yana ƙasar London a halin yanzu domin ainihin gudanar da waɗansu ayyuka Da saduwa da manya-manyan ƙungiyoyi da hukumomi waɗanda ba na gwamnati ba da na ƙasa da ƙasa domin tattaunawa akan waɗansu hanyoyi da za a samo ma jihar nan ci gaba. Ba zan kauce daga wannan gaba ba sai na yi roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi ma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau rahama. Allah Ubangiji ya kai haske a kabarin shi, Allah ya yafi kurakuran shi. Mu kuma da ke a duniya, iskan da ke buga, Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da ainihin imani ga abin da ya rage na rayuwar mu, kuma Allah shi albarkace ta. Wannan kenan dangane da rasuwar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, in ji Gwamna Dr. Dauda Lawal. Abu na biyu shine rashe-rashe da suka biyo baya a sanadiya da ibtila'i na 'yan bindiga da suka faru a wurare daban-daban. Ɗauki abin da ya faru a Jangebe, gundumar Jangeben ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, ɗauki Damri ta ƙaramar hukumar Bakura, da kuma abin da ya faru a Ƙungurki ta ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da Kyambarawa, duka a Ƙauran Namoda ɗin, da Kuriya. Kazalika da wannan al'amari na kwana-kwanan na daga baya-baya na waɗannan mutane da suka haɗu da ainihin ibtila'in 'yan bindiga a gundumar Banga, ita ma ta ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, inda rayuwa da yawa ta salwanta kuma dukiya ainihin da yawa ita ma ta bi baya ta salwanta a sanadiya da wancan ainihin hare-hare na 'yan bindiga da ake ta samu nan da can a faɗin jihar Zamfara. A gwamnatin Gwamna Dr. Dauda Lawal tana ƙara tabbatar ma da jama'ar jihar Zamfara cewa wallahi duk waɗannan abubuwa da ke gudana ba zai sa gwamnatin ta karaya ko ta saduda ko ta yi wani abu da ake cewa wai ragon kaya, ko ta ce ta yi sulhu ko tattaunawa da 'yan bindiga dangane da abin da ke faruwa ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal yana jajanta ma mutanen jihar Zamfara da wurare gundumomi, wurare ga ƙauyuka, garuruwa daban-daban da wannan ibtila'i na kashe-kashe ya sama. Yana kuma ainihin roƙon Allah Ubangiji shi gafarta mu wanda suka yi shahada, waɗanda kuma suka ji rauni Allah ya ba su lafiya, wanda suka duke su ta salwanta Allah ya sabunta masu da wata sabuwa. Kuma gwamnatin nan za ta yi tsayin dakan ganin cewa bi iznillahi ta'ala sai an kawo ƙarshen wannan masiba, wannan mugun abu wanda yake da alaƙa da ainihin siyasa ƙwarai da gaske, da ake kallon cewa wai gwamnatin ko ta kasa ko kuma ana so a nuna kasa gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnatin da ta ƙi sulhu da barayi, gwamnatin da ta yi 'yan askarawa ta kuma samar da ainihin matakai na tsaro a iskan da ke bugawa ta wannan tsari da aka fito da shi sabo na waɗannan 'yan Maiduguri ɗinnan da ainihin ke wannan faɗa kan jiki kan ƙarfi da 'yan ta'adda. Mun sani akwai waɗansu wurare da ake samun sauƙi na wannan al'amari, kuma akwai inda yake ta'azzara. Da inda ake samun sauƙin da inda yake ta'azzara, muna roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kawo mana ƙarshe ga baki ɗaya na wannan ibtila'i. Mun san ainihin jarrabawa ce, abin ainihin ya shafi kowa, ba kuma ruwan zafi ne ba shi da gefe. Gwamna Dr. Dauda Lawal yana nuna takaici, yana kuma ainihin nuna jaje da ainihin waɗannan abubuwa da suke faruwa nan da can, kuma za a ci gaba da ɗaukar ƙwararan waɗansu matakan tsaro. Kwana-kwanan nan, shekaran jiya, aka yi mitin na ainihin Security Council, kuma gwamnatin ta ɗauki wasu sabbin dubaru guda 10 waɗanda nan gaba bi iznillahi ta'ala za a ga irin tasirin waɗannan dubarun guda 10 domin samun dawwammamen tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara. Wannan kenan ga abin da ya jibanci waɗannan saƙonni na rashe-rashe tun daga mai martaba Sarkin Katsina da kuma waɗannan ibtila'i na 'yan bindiga nan da can a waɗansu gundumomi waɗanda na ambata da ma waɗanda ba ambata ba.
Ranka daɗe, kamar abin da ya shafi maganar ma'aikata. Ya yi magana kan cewa gwamnatin ku ta kasa kataɓus game da har shawo kan matsalar ma'aikata. Inda wasu sukan aka kori wasu ma'aikatar kuma har yanzu suna kan bincike, kun kasa aiwatar da abin da ya dace. Me za ka ce akan wannan?
To, wannan shi ake ce ma ainihin subarara ko kuma sakarci waƙa tasha, irin wadda tsohon kwamishinan nan na kuɗi na ayyuka na kasafin kuɗi, kuma iskan da ke bugawa yanzu an ce kwamishina ne wanda ke tattara sha'anin arzikin ƙasa da kuma rabonsu da ake ce ma Federal Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission.
Wato ina magana da ainihin Rabi'u Garba da ya zo ya yi subararar shi dangane da abin da bai da yaƙini, bai san inda aka kwana ba, bai san inda aka tashi ba. Watakilan ka san saboda kullum irin waɗannan mutane, a ɗan kullum nikan ce idan raɗaɗin zafin faɗuwar zaɓe ya murɗo su ko ya cizo su, haka suke kamar tsohin 'yan bori. Sai kaga kamar irin burari ɗin nan, sai mutum shi hito shi yi wa'yansu maganganu ko wa'yansu su barara, watakila ko suna son su gane har yanzu akwai su ne, ko suna son su ga ko suna da wani tasiri, ko watakila bisa ga wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ke shahewa na ainihin ɓata ingilin mulkin su da suka yi na tsawon shekaru. A zancen ma'aikaci, shi gwamna Dr. Dauda Lawal, ko kai ne hasidin iza hasada, ƙarya kake yi ka ce gwamna Dr. Dauda Lawal ba worker friendly governor ba ne. Su Rabi'u Garban nan fa kar ka mance, shi ne ya taɓa hitowa yana kwamishinan kuɗi ga wannan lokacin kamin shi Matawalle ya kore shi daga ma'aikatar ta kuɗi ya mai da shi wani wuri. Cewar gwamnatin su a wannan lokaci ba ta iya biyan albashi, sai ta ciyo bashi, sannan a biya abin da ake ce ma biyan bashin daddawa ƙauye. Ga na yau a bamu na gobe. Sai wata ya kai 16 ɗan kullum zuwa 17 ga yanzu mu ɗauki wannan wata na Yuni da muke ciki, watan 7, to sai ya kai 17 ko 18 ko har ma irin yanzu 20 da wani abu, sannan sai a waye gari a biya abin da ya jibanci watan June. Kuma a haka ake yi, yau an biya ma'aikata ɗaya ko biyu ko uku, shikenan, sai a fara faɗa ma duniya an biya albashi. Watakila tsakanina da kai akwai kwana 10 ko 11 ko 12 tsakanin biyan albashin ka da nawa. Wannan shi ne fa subarara da shasanci wanda ainihin su Rabi'u Garba suka yi, kuma yana bugun gaba da tinkahon faɗa ma duniya su ba su iya biyan albashi sai sun ciwo bashi. A haka suka yi a kwambirkitarsu, suka yi ɗaurin damin dawa su, suka yi ta ɗaukar mutane aiki ba kai ba gindi. Haka suka dawo sun kai abin nan da ake ce ma kwasa kara mahaukaciya. Ita mahaukaciya in ta kwashi kara, in ta ga ba ta yi, ta ji ba ta iyawa, sai ta kwance, sai ta buɗa ta, sai ta ƙara zuba wasu kuma, kuma sai ta ƙara ɗaurewa, kuma sai ta ƙara ɗauka. Haka wasu Rabi'u Garba sun kai gwamnatin su ta shekara 4 ta mai rairai ko yashi masu mai da mutane baya. Sai da aka waye gari ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamnatin su Rabi'u Garba sai da ya wata 3 ko 4, wasu 4 babu albashi. Waɗanda ke yanne da iyayenmu da suka aje aiki suka koma suna jiran Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su, ba su da wani abin da za su karɓa sai pension ɗin na sai gratuity. Suka waye gari su ma sun yi watanni 4 babu pension, ba zancen biyan gratuity ake yi ba. Haka su Rabi'u Garba suka yi gwamnatin shekara 4, malam, suka tsiyace ƙasa, suka bar jiha ƙeƙasassa, ba ruwa, ba wuta, hanyar ƙwarai ba ta nisa. Ina gaya maka sun taƙaita mutane a lokacin mulkin gwamnatinsu. Probably irin waɗannan mutane suna kallon is not still fresh in the memory of so many people, har yake zuwa ya ce gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, gwamnatin da ta yi equating ma'aikacin ƙaramar hukuma da na jiha, ta daidaita su, ta mutunta su. Ana lokacin su Rabi'u Garba naira 6,900 ake ba ma'aikacin ƙaramar hukuma. Gwamna Dr. Dauda Lawal naira 70,000 yake ba ma'aikacin ƙaramar hukuma. Lokacin su sai an kai 16, 17 a fara biyan albashin wancan wata da ya wuce. Gwamna Dr. Dauda Lawal duk 25 ga watan duk da ya kama lokacin ake biyan albashi, kuma ba a taɓa fasawa akan haka ba. Yanzu ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara yana karɓar naira 70,000 a matsayin minimum wage. Sai da suka faɗa ma duniya ba su iya biyan minimum wage na naira 30,000. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya implementing naira 30,000 lokacin nan, kuma an yi signing bill ɗin national minimum wage na 30,000 naira minimum wage, amma gwamnatin su Rabi'u Garba suka kasa biyan 30,000 naira minimum wage. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya 30,000, ya dawo bai je ji bai biya 70,000 naira minimum wage duk at the same time. Sai da sun ka ban mai bashi na wa'annan albashi da pension na ma'aikata na watanni 4. First month da ya assuming office na June, ya biya waɗannan albashin na watanni 4 kuma ya biya nashi. Wannan mutum Za ka dawo wannan gwamnan, wannan gwamnatin, har su Rabi'u Garba za su dawo don suna baya ba su san kunya ba, har ya zo ya faɗa ma duniya wai cewa gwamna Dr. Dauda Lawal bai san ma'aikaci na jihar Zamfara. To gwamna Dr. Dauda Lawal bai san ma'aikacin jihar Zamfara yake biyan albashin da su suka kasa biya? Ya zo ya biya gratuity na naira biliyan 13 da miliyan 600 lokaci guda, ƙasa da shekara guda aka biya su. A je a tambayi talakawa, a je a tambayi pensioners, a je a tambayi ainihin ma'aikatan ƙananan hukumomi, a kuma je a tambayi ɗaliban ɗiyan talakawa waɗanda suka kasa biya ma WAEC da NECO, waɗanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya. Kai, bari in gaya maka, ba WAEC da NECO ɗin gwamnatin mai murhun gawai ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ba. Ina gaya maka, daidai da jagoran a shiga zaɓe a faɗi, Abdulaziz Yari na jihar Zamfara, sai da ya kasa biyan WAEC da NECO na 2014, 2015, 2016, 2017, 2018. Sai kwana-kwanan nan gwamna Dr. Dauda Lawal ya biya biliyan 2 da miliyan 200 da wani abu, sannan aka saki wannan sakamakon a ainihin jarabawa na WAEC da NECO na waɗannan shekaru 5 da na gaya maka. Dukkanin waɗannan mutane masu wannan cacabula, masu wannan abun kunya da koma baya, har shi ke dawowa yana zancen cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal, wai ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara, wai an kori ma'aikaci. Wani ma'aikaci aka kora? Wannan tsari na gwamnati is a responsible administration, ba kamar irresponsible administration ɗin gwamnatin su Rabi'u Garba ba ce. Don haka duk abin da gwamnatin nan take yi bisa ga tsari da doka da oda take yin shi. Waɗannan mutane da ake ta hankoro a kansu mutane ne kashi biyu. Akwai kashi na farko waɗanda aka yi ainihin wannan verification nasu. Bari in gaya maku, kamin a saki wannan sakamako na wannan verification exercise da mutane ke magana, wallahi summa tallahi sai da kwamitin nan ya zo sau shida daban-daban, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, yana isko gwamna Dr. Dauda Lawal cewa mun gama duk binciken da muke akan ma'aikaci, muna so ka ba da dama a kawo interim report. Ya ce ku je ku sake ba da wasu sanarwa a faɗa ma duniya, wanda duk bai samu damar zuwa ba ya zo. Yanzu mutanen da aka ɗaga ma ƙafa sau shida daban-daban, kuma duk sau shida nan babu lokacin da za a ɗaga kafa ba a zo aka faɗa ma duniya through mass media cewar ana sanar da ma'aikatan jihar Zamfara waɗanda ba su samu damar suka zo aka yi tantance su ba, da su zo su bayyana gaban wannan kwamiti a tantance su. Sau da aka yi wannan sau shida dan kullum.
Kana bayyana mana cewa wannan yana da nasaba da su kansu matsalolin ma'aikatan ne da suka kasa zuwa domin a tantance su.
To gajimare ya ɓoye su lokacin da ake ta tambaye su ana cewa su hito su a tantance su, suna ina? Kuma sadda kwamitin ne ya zo ya fitar da report ɗin shi, ya fitar da graphic situation da abin da ke faruwa. An samu 'yan ƙananan yara, 'yan madudai suna ansa kuɗaɗen daraktoci, an samu replacement. Na ji wannan Rabi'u Garban yana faɗin cewa wai lokacin su wai akwai wata standing order da gwamnoni aka yi tun lokacin Yarima, tun lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi, har ɗan ƙaramin ministan tsaro na yanzu mai murhun gawai Matawalle, wai akwai waɗansu ake ce ma wai nomadic workers. Could you imagine this stupidity? Ina civil service rules ya recognize nomadic worker? Lillahi wa rasulihi.
Honorable, menene matsayin ma'aikatan jihar Zamfara?
Menene matsayin ma'aikatan jihar Zamfara? Ai na faɗa maka ga waɗanda aka je aka yi verifying committees. Ya zo sau shida yana ɗaga lokaci ba su zo ba. Sau shida. Yanzu lillahi wa rasulihi, wanda duk aka ɗaga ma dama har sau shida, kuma daman nan ba yau a ɗaga gobe a ɗaga jibi, a'a, in aka ɗaga yau za a iya sati 3 ko sati 4, sannan a ce duk wanda bai zo ba ko da ke alaƙa zowa ya zo, kuma mutanen nan ba su zo ba, a ƙara ɗaga wani lokaci ba su zo ba, a ƙara ɗaga wani lokaci, makonni ba su zo ba. Sai duk bayan an ƙara abin da ake yi sannan mutum ya dawo ce maka shi ma'aikaci ne. Na ina? Lillahi wa rasulihi. Sannan akwai ma'aikatan da su kuma malamai ne. Malaman nan da nake muku magana su ne waɗanda suka samu matsala daga wajajen ayyukansu, ba sa zuwa aiki. Lokacin kwamitin nan ya tantance su, ya haifar da su. Amma me ya faru? Lokacin da suka zo suka bayyana gaban kwamishinan ilimi, aka ɗauko su har suka ɗauki alkawarin cewa a wa girman Allah a mayar da su aikin su, za su dawo su zama mutane na ƙwarai, kuma za su ci gaba da gudanar da aiki, za a same su duk yadda ake buƙatar su su karanta. Yanzu gwamnatin da ta yi declaring state of emergency ake samun ma'aikaci, malamin gwamnati ya zama malami mai karantarwa, ya zama truant staff, kuma a ce an yarda da shi.
Malam, gwamna Dr. Dauda Lawal yana leading a responsible administration ne fa, ba wai yana gwamnatin kwashi birkita ba. Ballantana mutane su waye gari su ce a'a, wai ai wa'annan abu ba irin gwamnatin su Rabi'u Garba bace wadda an waye gari ba a iya biyan albashi, sai an ciyo bashi, kuma sannan a yi wata 3 ba a biya albashi ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal yana biyan albashi, yana aiki ba bashi, kuma babu wanda ke bin bashi. Amma waɗannan malamai waɗanda suka yi signing agreement cewa za su dawo su zama ma'aikata, gwamna Dr. Dauda Lawal ba da dama a mayar da su.
A cikin maganganun da shi kwamishina ya yi, Honorable Rabiu Garba, ya yi magana cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara, Excellency da gwamna Dauda Lawal, ya yi kamfe da tsaro. Kuma yanzu haka yana ware naira biliyan 2 da ɓangaren tsaro, amma koyo shi tsaro yana taɓarɓarewa. Za ka ce dangane da wannan?
To, ni ban yarda da na farko dai tsaro yana taɓarɓarewa ba, because gwamnatin da bata yi sulhi da ɓarawo ba, gwamnatin da bata yarda ta yi hulɗa da ɓarawo kamar yadda gwamnatin su Rabi'u Garba ta yi lokacin da suke Musa a baka Fir'auna a zuci ba, ba ka dawowa lokacin da ake mulmulo kuɗaɗen fansa ana kawo su fadar gwamnati, an mayar da barayi 'yan lele, ana ba su ci, ana ba su sha a cikin fadar gwamnati. Gwamna Dr. Dauda Lawal bai yarda da wannan ba. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zuwa yanzu an kashe kasurgumin barawo wanda ake ce makacalla da dabobi. Ina faɗa maka, wallahi sumlahi, mutum wanda aka kashe barawo wanda a sananne ya 1000 wanda ya kwanta hagu a sanadiyya da gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal. Ba shi koyuwa wanda ke kashin barayi irin wannan a ce bai ba tsaro muhimmanci ba, number one. Sannan irin Rabi'u Garba wanda yake a federal commissioner ne a iskan da ke bugawa a federal government, ya waye gari ya ce wai jihar Zamfara ba tsaro, akwai kunya, Aminu, ga irin wannan magana. Domin malam, rama giwa kunyar daji. In dai irin wanda kike gwamnatin tarayya, kwana-kwanan nan fa security consultants na Najeriya suka yi making graphic analysis cewa jiha 21 daga cikin Najeriya out of 36 states suna cikin matsalar rashin tsaro a Najeriya. Ba jiha Zamfara kawai ba, jiha 21. To, jiha 21 duk gwamna Dr. Dauda Lawal ke da sakaci akan matsalar tsaron su. Yanzu shekaran jiya nan fa wannan Mai Ruwa dam aka zo hanyar nan ta Mai Ruwa ta kusa da Funtuwa, suka tare hanya, suka hana jama'a shiga da fita. Tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi da ya zo gaisuwar Sarkin Katsina Gusau, komawa ya Kaduna saboda an tare shi, babu yadda za a yi. Yanzu Katsina da suka tare mutane su saboda ana kashin su, ana masu ɗauki ɗaiɗaya, ana shi ma gwamna Dr. Dauda Lawal yayi ya aka yi a Rijau, sai da aka yi awa 4 ana kashin mutane Rijau ta jihar Niger da Mariga. Ya aka yi a wasu ƙananan hukumomi da ke yankin Zuru Emirate? Dukkaninsu sakacin gwamna Dr. Dauda Lawal ne. Alhaji, jiha 21 ba a zaune lahiya, sannan wani jami'in gwamnatin tarayya ya dawo ya ce babu tsaro. Shi ba ya kojin kunya. Exclusive legislative list ne matsalar security ƙasar nan. Ya aka yi? Ina sojojin Najeriya? Ina 'yan sandan Najeriya? Ina DSS Najeriya? Ina civil defense din Najeriya? Ina duk wani jami'an tsaro wanda gwamna Dr. Dauda Lawal babu wanda bai taimaka ma, babu wanda ba a ba allocation at the end of the month, babu abin da ba a yi domin a ba su dama su je su yi aiki? Kwana-kwanan nan ku shaidu ne, irin motoci waɗanda aka sayi, wajen kusan mota 200 da wani abu aka mika ma mutanen nan domin su tabbatar da mi su je su yi ayyukansu. Sun yi aikin. Sannan sai a dawo yanzu jami'in gwamnatin tarayya ya dawo don ɗai shi na su ya waye gari ya ce wai jihar Zamfara babu tsaro. To, jihar Zamfara cikin jiha 21 da babu tsaro, duk gwamna Dr. Dauda Lawal koko duk sakacin gwamna Dr. Dauda Lawal ne cewa jiha 21 duk babu tsaro? Malam, in suna son su faɗa ma duniya cewa sun kasa, gwamnatin APC ta tagayyarar da jama'a, ta jefa jama'a cikin bala'i, ba ta iya tsare su. Rabi'u Garba ya hito ya faɗi haka, amma ya daina shan ƙawayen kunu, ya daina yin asha da ƙarari yana danganta rashin tsaron jihar Zamfara da gwamnatin da gwamna Dr. Dauda Lawal wanda bai yi sakaci akan matsalar tsaro ba. Yana da waɗannan askarawa, ya ba jami'an tsaro dama. Yanzu ga waɗannan 'yan Maiduguri suna waɗannan aiki, bai taɓa yi tsayawa.
Mai girma gwamna baya jaje.
Ban gane Hausa jaji ba. Yanzu kwamitin da ke a nan ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Mani Malam Mumuni, wanda yake zuwa wuri-wuri yana isko jama'a, ana jajanta masu, ana kai masu abin arziki, shi ko Rabi'u Garba yake jagoranta shi ko shi ya kafa shi? Malam, in ana magana ta gaskiya, malam, a daina hauma hauma. Yanzu Rabi'u Garba yana je yana wata magana cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal yana karɓar 2 billion naira security vote. Dan Allah, yana amfanin waɗannan maganganu na karerai? Yanzu da yake a commissioner a revenue mobilization allocation a fiscal commission, don Allah ku da ya hira da ku, ya hitan maku da ainihin statistical data na allocations din jihar Zamfara as at abin da jihar Zamfara ta karɓa wannan wata, ya kuma fitar maku specifically ga 2 Naira wanda na security vote ɗin gwamna Dr. Dauda Lawal da ya karɓa ko kuma wanda ake bashi. Malam, kawai mutane su mai da mutane kamar wa'ansu shashasha, ko su mai da mutane wa'ansu sarurai, ba san abin da suke yi ba. To in ya zo ya faɗi irin waɗannan maganganu, Alhaji, ina za su yi? It will not hold waters, ina gaya maka. To ya zo kawai ɗaya ga to ko ni ma sai in tawo kawai abin da na ga dama, kawai in faɗi su barara, in ji daɗin baki na, kawai in rubi lebo in tashi. Malam, ba al'amarin duniya ba haka yake ba. Yanzu da yake figure at the federal level, sai ya to ce to a matsayina na commissioner at the Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, yau na waye gari na ga ga abin da an ka ba gwamnatin jihar Zamfara wannan wata kaza, gashi for you to see, na ba su kaza, ga abin da aka ba local government kaza. Amma ba ka zo ka mutane su wurin amma yawan ga wata an ba gwamnati 20 billion. Look at this nonsense. Malam, waɗannan abubuwa hankali ba ya yi masu. Kuma jihar Zamfara ta wuce, mutanen jihar Zamfara sun hita, sun wallahi hita daga ainihin shirgi da ba gidan gwamnatin jam'iyyar APC jihar Zamfara ƙarƙashin su Rabi'u Garba, lokacin da sun ka tagayyar da mutane, sun kame da mutane baya. Don haka waɗannan abubuwa duk da yake faɗa, ya ba da figures ɗinsu, ya yi backing ɗinsu with facts, amma ba kawai ya wayi gari ya zo ya faɗa ma mutane cewa wai menene, wai an ba gwamnatin jihar Zamfara, wai an magana security issue, wai yana gwamna da tare da karɓar 22 billion naira security votes ba. Alhaji, na hankali ke ima wannan 2 billion naira wasa ne? Eh, su da haka da mutane in sun zo suna faɗin maganganun su, to sai su kawo abin da an na gaskiya, abin da wannan abin ke iya ɗauka, amma ba kawai ka zo ka faɗa mutane ko abin da ake bayarwa kowane wata yana na a website ɗin Federal Ministry of Finance. An san abin da kowace jiha ke karɓa. Don haka tun da an san abin da kowace jiha karɓa, sai ya yi extracting ɗin abin da an ka ba jihar Zamfara as at June 2025, ya ce as at June ga abin da annan, ya kuma ba ku figures ɗin ku buga duniya kowa ya gani. Amma ba kawai ce faɗa mutane cewa wai gwamna na ansa 2 billion naira ba. To gwamna ansa 2 billion naira how? Haka ɗaya ga baki.
To, mai taimaka ma gwamna kan al'amuran 'yan jarida, akwai maganganu da shi Honorable ya yi dangane da wannan gwamnatin taku.
Bismillah.
Ya ce akwai wato kuɗaɗe da ita gwamnatin Tinubu take baku da yawa, sakamakon lokacin da suna ansa 6 biliyan, yanzu sama da 20 biliyan kuke ansa. Don haka wayan ga ayyukan da kuka yi ba su kai cikin cokali ba kan kuɗaɗen da kuka ansa.
To su lokacin da
Don haka bai kamata ma a ce al'umma suna godewa ba kan wayan ga ayyukan da su.
Eto, ko bai gode ba, jihar Zamfara sun gode, kuma al'ummar jihar Zamfara da gwamna Dr. Dauda Lawal su sun gode, tun da an yi titi har ƙofar gidansu Rabi'u Garba, an sabunta titi. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi titin da ya taso daga Birnin Ruwa, ya zo ya biyo ta unguwarsu, ya wuce ya dangane da ainihin wancan titi na gidan marigayi Tsalha Bungudu. Iskan da ke bugawa watakila saboda Rabi'u Garba ba tahowa Gusau ya kai ba. Na tabbatar da yanzu in ya shiga unguwarsu sai an mai jagora zuwa inda za a gidansu, saboda bai san yanzu yadda wurin nan yake ba. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi titi na ƙofar gidansu kuma ya samar da hasken wutar lantarki, shi na nan, in bai sani ba ya tafi ya diba. Waɗanda annan magabata ne su suna nan suna ma Allah godiya, kuma suna ma gwamna Dr. Dauda Lawal godiya. Ai mu alhamdulillah, tun da har mun yi aiki ana cewa ba mu yi ƙwazo ba ko. To su ko da sun kai wa shekaru 4, sai ya faɗa maku lokacin nan cewa to lokacin shekaru 4 mu mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ni yanzu iskan da ke bugawa, jiya na je gadar Fanna, na ga har an cike gadar Fanna, an fara hawanta, kuma gadar Fanna ta Gusau ce, kuma Rabi'u Garba dan Gusau ne, kuma gonakin su Rabi'u Garba suna nan gangaren na wannan gada in an haye, kuma iyaye da yanne da kanne da yan uwa suna nan suna murna, suna alasan barka, suna godiya ga Allah, suna ma gwamna Dr. Dauda Lawal godiya irin waɗannan ayyuka maka maka na ainihin sai ma dika ture da gwamna Dr. Dauda Lawal yake yi a garin Gusau da ma sauran sassan jihar Zamfara. Waɗannan su ne abin da Rabi'u Garba da gwamnatin suke ma bakin ciki, cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal bai yi ƙoƙari ba. To su ko ina nasu kwazon da lalata ta hi shi nika so in jiya. Sai ya zo ya faɗa mana cewa okay, to lokacin su sun yi kaza. Ai ba ka kushe mutum sai ka faɗi irin kai abin da ka yi.
Honorable, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To, na ji ya yi wata magana, saƙo na cewa wai waɗannan ma'aikata waɗanda ya ce wai ko an ainihin ko daɗa ko an ci amana su, ko ai masu wane ne, ko ai masu wace ce, cewa wai su yi Allah ya isa, number one, sannan kuma su riƙe katuttukan su 2027 in sun zo su yi ma gwamna Dr. Dauda Lawal yankan kamna da shi, wato su yi voting ɗin shi out of power. To Rabi'u ya sani, idan dai ma'aikatan jihar Zamfara ba su yi ma gwamnatin mai murhun gawai, ɗan ƙaramin ministan tsaro a yanzu Bello Matawalle, in ba su yi mata Allah ya isa da tattai masu da albashinsu na watanni 3.
Ko huɗu ba, da pension da gratuity da rashin ruwa da rashin wuta da rashin ko da fadar gwamnati babu wuta ga wannan lokaci. In dai ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara ba su yi ma gwamnatin su Rabi'u Garba tofin Allah tsine da Allah wadde ba, babu justification ɗin da zai sa wai yanzu iskan da ke bugawa gwamnati da ma'aikata su yi ma gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, a worker friendly gwamna, Allah ya isa. Ako an goga jini inda ba tambo, wallahi bai kamawa. Kuma su taho a yau mubahala tsakanin gwamnatin mu da gwamnatin su da ma'aikata, su taho kowa shi Allah ya isan, kuma addu'o'in abu ga ƙasa a ga wanda wannan abin za ya ci. Malam, mu ba mu da wani skeleton in our cupboard. Zancen 2027 kuma ta Allah ce, ba ta Rabi'u Garba ba ce. Kuma ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara na ƙananan hukumomi da teachers da waɗanda an local government, su sun san alherin gwamna Dr. Dauda Lawal. Yanzu suka san gwamnati tana aiki, ba lokacin da an ka murƙushe su da rayuwarsu ana magana kashe su ba. Amma ni magana ta ƙarshe da nake so in faɗi shine, gwamnati, duk mutanen da ke waɗannan abubuwa, sa'a sun kai da an samu kihi musulmin nama gwamna Dr. Dauda Lawal yana da ruhi na musulunci. Wallahi da fir'aunan gwamna an ka samu irin lokacin gwamnatocin su Rabi'u Garba, alkawarin Allah ina gaya muku, da yanzu duk wanda ke irin waɗannan maganganu yana gidan yari. Amma gwamna Dr. Dauda Lawal shi ya ƙyale su sun yi sata kamar bera. Alhaji, wanda EFCC ta gama certifying waɗanga mutane barayi ne, 70 biliyan naira na jihar Zamfara, ko su ɗayan ka tsaya gare su barayi ne, sun sace ma jihar Zamfara kuɗaɗe, coffers ɗin gwamnatin jihar Zamfara ne. Kuma ba gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ta naɗa kwamitin bincike ba a wannan lokaci, EFCC ce ta gwamnatin tarayya mai zaman kanta ta tabbatar da cewa sun Rabi'u Garba sun yi ainihin manjagara, sun yi awon gaba da over 70 biliyan naira na jama'a. Alhaji, waɗanda ke da irin wannan record na sata na cacabula suke dawowa har su dawo suna wa'yansu maganganu. To gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙyale su, ya ƙyale barai sun taho suna wa'yansu maganganu na ganin dama, bai ce musu kala ba. Amma ina gaya maka, nan gaba za a waye gari insha Allahu a naɗa panel of inquiry ɗin da za a nailing ɗin su Rabi'u Garba, wanda ba su ƙara magana har abada.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.